أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوة المؤمنون والمؤمنات. Godiya ga Allah madaukakin sarki maras iyaka bisa ara mana numfashi da ya yi zuwa wannan lokaci na Idul Adha ko kuma sallah babba ko babbar sallah kamar yadda aka Hausawa suka fi sani. Wannan wani lokaci ne mai gayar muhimmanci, ko ba komi, kamar da muka saba faɗa, muka sha faɗa cewa ita babbar sallah tana alamta sadaukarwa ne, sadaukarwa ga wanda Allah ta'ala ya ba shi iko, domin ita layya shi yasa ma aka ce mata udhiyya, wato abin nan kamar sadaukarwa kenan, kamar tadhiyya ne, wato mutum ya sadaukar, saboda ana sadaukar da dabbobi na ni'ima tun daga raguna, shanu, awaki, tumaki, daidai gwargwadon abin da ya sauƙaƙa ga mutum, wanda kuma ibada ce suna ƙarfa kuma da ake so musulmi ya yi a shekara in Allah ya ba shi iko. Ikon ko shi ne cewa ya zama yana da cikin abin da zai sai abin layyansa, yana da kamar rara ne ko ragowa na abincinsa na shekara. Wato idan yana da abincin da zai ci shekara guda, sai kuma ya zama wani abu ya hau a sama, to cikin wannan abin da ya hau a sama din ake so ya cira ya yi layya in yana da iko kenan. Kaga ashe ba gasa ba ce, ba kuma neman iyawa ba ne, domin ibada ce. Ibada kuma ana yin ta ne da tsarkin zuciya da tsarkin niyya. Saboda haka sai zama na kenan ba kamar yadda muke fahimta ba, mafi yawan mu muke fahimta cewa ni ma na yi wannan, makwauci na ya yi, ko aboki na ya yi, ko gidan suwa na an yi, mu ma ya kamata mu yi, ko wani mai kama da haka. Kaga ba wannan ba maganan wannan ba ne, magana ce ta ina da iko in yi kuma Allah ta'ala ya karɓa. Wannan abin da yake shari'a kenan. Saura kuma ya zama al'ada, ya zama al'ada kenan, amma dai shari'a haka ta tanada. To kuma alhamdulillahi masu iko sun yi, ana ma kan yi, domin tun daga yau har gobe har zuwa jibi ma duk ranan yanka ne. Saura kuma wanda Allah ta'ala ya ba su ikon tafiya aikin hajji, su kuma suna can suna ayyukan hajji, wanda su ma wani wajibi ne mai zaman kansa wanda Allah ta'ala ya ɗora mu musulmi mai iko domin ya yi. Alhamdulillah, shi ne ke marratan fil umra ake buƙata, wato sau ɗaya a rayuwa. Ita kuma layya duk shekara ne inda iko, amma shi wancan sau ɗaya a shekara in mutum ya yi ya sabke, in ya ƙara to zai zama ya ƙara wato ainihin akawun ɗinsa, kamar ya ƙara yawan lada ne, domin ya yi abin da yake wato ainihin mustahabi. Duk da yake duk cikin shekara 3 ana so a je sau ɗaya hajji da umra, duk cikin shekara 3 mustahabi ne mutum ya je sau ɗaya in yana da iko. Wannan kenan. To a irin wannan lokaci na layya, darussan da za mu koya ko muke koyo ko aka koya mana a cikin al'amuran da suka shafi layya shine kamar sadaukarwa, domin abun ya samo asali ne daga Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine baban annabawa, baban tauhidi, wanda ya sadaukar da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, ya yanka shi domin cika umarnin Allah madaukakin sarki, kamar yadda Allah ta'ala madaukakin sarki yake umartarsa a cikin mafarki: inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara.
Ya kirawo ɗansa ya ce, to na yi mafarkin ina yanka ka, don mafarkin annabawa wato umarni ne, ko ba lura ba, saboda haka sai zama na wahayi ne a cikin mafarki. Sai ce na mafarkin ina yanka ka, tare da cewa bai samu ɗan nan ba sai da shekaru suka jaya, sai da shekaru suka haura kusan 80. Sannan da shi da matarsa ita ma dattijuwa mai shekaru makamantan wannan, sai dai Allah ya ba su ɗa. Sannan bayan Allah ya ba su ɗa ya tasa ya zama saurayi, abin da ake ce ma ɗan bana bakwai, sai Allah ta'ala ya yi masa wannan jarabawa, ya jarabe shi to ya yanka ɗansa a irin wannan rana. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda bayanai suka nuna, ya kama hanyar tafiya yana gare shi, yana ce masa, yanzu kai ɗan naka zaka yanka, yanzu wannan yaron me yayi, wannan abin da ka gani ba gaskiya bane. Yana da nuna masa kamar yana so ya hana shi. Sai ya ɗauki tsakuwoyi ya jejjefe shedan, ya masa ya jefe shi da tsakon kwani. Sai ya sake iske shi a wani mahalli, ya sake jijjifansa da wasu tsako, ya sake iske shi a wani, ya jejjefe shi, sannan ya shafa masa lafiya. Shine muke da jamra Aqaba, jamral ula da kuma wusta. Wannan jamrorin da ake jifa ɗin nan, ma'anansu shine jifan, shi ake cewa jifan shaidan. Wato ya jefi shaidani physically, aikace ya jefi shaidan, kuma ya yi nasara akan shaidan, domin shaidan bai iya hana shi aikata umarnin Allah ba. Wannan ne ba shi dama ya je kwantar da wannan ɗanasa, ya kuma sa wuƙa kuma ya yanka, ya ja wuƙan akan wuyan. Da buɗe idonsa sai ya ga ashe rago ne ya yanka, yaron kuma gashi gefe guda. Jarabawa kenan, wannan shine gwaji, gwajin imani. Saboda ka Ibrahim alayhi salamu ya ci jarabawar imani. Menene ka san mu a cikin wannan gwajin, irin wannan gwajin, me ka san mu? Wane ne cikin mu nan yake iya sadaukar da 'ya'yansa domin addinin Allah? To muna da zakaran gwajin dafi, sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Zakaran gwajin dafi, sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah ya sadaukar da 'ya'yansa saboda addinin nan na musulunci. Na san kuma ko hasidin idza hasada zai ce gaskiya ne, ko mun ƙiyayyen mutum ya san cewa ba wurin siyasa bane, ba wurin kamfe bane, ba wani makami ko matsayi na duniya ake nema aka samu wannan jarabawa din ba. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya fuskanci kashin kansa, ya fuskanci jarabawa ta jefawa wuta, inda aka ɗauke shi aka wurga shi a cikin wuta tana ci ganga-ganga, amma Allah ta'ala ya hana wutan ta ƙona shi, ya hana wutan ta yi masa zafi. Allah ta'ala ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zama sanyi mai aminci, sanyin mai aminci ga Ibrahim alayhi salam. Allah ta'ala ya tsamar da Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da aka wurga shi a cikin majaujawa, kamun ya kai inda wuta take, Jibril alayhi salam ya tarbe shi, ya ce masa menene bukatan ka wurin Allah, menene bukatan ka, kana da wata buƙata? Kamar ya zo da ruwa ya kashe wutan ko ya masu kafiran wani abu ko wani mai kama da haka. Ya ce wanda ya sa ni cikin wannan halin ya fi ka sanin halin da nake ciki, kuma shi ya san me zai yi. To shine Allah ta'ala ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai ya fada wutan, sai ya fada cikin ruwan sanyi kawai, kamar ruwan sanyi. Wato wannan shine ma'ana na shi ake ce mai Annabi Ibrahim baban tauhidi, saboda kaɗaitawarsa da Allah, da yaƙininsa da Allah, da sakarwa Allah, da sadaukarwa ga Allah ta'ala, ya ɗauki irin wa'annan manya-manyan jarabawoyi. Kuma shi Annabi Ibrahim alayhi salam ƙuduwa ne, wato ƙuduwa abun koyi. To kaga kenan ta nan ma iya cewa su malam sun kwaikwayi wannan, domin an buɗe masu wuta da shi kansa sojan da ya harbin bai san iyaka harsashen da ya harba ba, harsashe kuma wuta ne, kowa ya san wannan. Ba a san iyaka harsashen da ya harba ma bawan Allah nan ba, amma kuma ga shi rayi, Allah ya raya shi, kuma saboda addini.
Irin wannan sadaukarwa yanzu al'umman musulmi ita ake buƙata domin a ceci kai. In ma mutum yana ganin in ya ceci addini wasu ya yi ma aiki, to ya ceci kansa gaban Allah, ya samu uzuri gaban Allah, ya zama wato ainihin ya sadaukar da kansa, ya sadaukar da rayuwarsa domin shi ƙashin kansa ya samu uzuri a gaban Allah Maɗaukakin sarki, ya samu kuma shaida ta mala'iku da aljanu da mutane akan cewa eh, haka nan ne. Kuma duk matsayin da Allah ya bashi bisa wannan aikin nasa ne Allah ta'ala zai bashi da rahamansa, zai bashi bisa wannan wato ainihin jajircewa da tsayuwan daka. To wani irin wannan darussa wanda shi Annabi Ibrahim alayhi salam ya koyar, abin nan ya sadaukantar da kamun sannan ya sadaukar da matarsa bayan Allah ta'ala ya umurce shi ya ɗauke ta ya tafi da ita wani wuri ya aje ta, ya baro Babil ɗin ya taho ainihin Makka. Kuma abin da ya faru kenan lokacin da ya umurce shi ya kawo ta nan ya aje, ya kawo ta da yaro jariri ya bata a nan cikin dokar daji da duwatsu, ba kowa ba komi, ya juya ya tafi. Har tana cewa anan zaka bar mu, anan zaka bar mu, to shikenan yi tafiya ka sabka lafiya, wanda ka bar mu hannunsa ba zai tozarta mu ba. Anan matan nan baiwa Allah Hajir ta zama na yaranta wanda shine wannan Isma'il din da aka yi ma wannan jarabawan yanka din, yana kankani aka bata da jariri ga hannu. Mutum ya ɗauki matarsa da yake so da ɗansa na fari, ko in ce ɗansa da aka bashi a lokacin da shekarunsa suka yi nisa, ya ɗauke su kuma ya kai su cikin ƙungurmin daji ya ajiye su ba nan ba nan saboda bin umarnin Allah ta'ala. Mutum ya sawwala wannan a cikin tunaninsa, ya kai su ya ajiye, ya juya baya yana kallon su ya musu bai bai ya tafi, bai san me zai faru ba. Wannan ba karamar jarabawa ba ce. Wanda ita kuma matan ita ma mumina ta ce wanda ka bar mu hannunsa ba zai tozarta mu ba. Ɗan guzurin da ke hannunta ta riƙa ɗan riritawa har kuma ya zo ya ƙare, ɗa ya shiga kuka, mama ya kafe, ba abin da yaro zai tsotsa, ga kuma rana ga kishi. Saboda haka ne ta ringa kai da kawo. In ta je kan dutsen Safa ta leƙa ta ga ko ta hango alamar mutane da za su taimaka mata. In ta dawo sai ta dawo kan dutsen Marwa ta taka ta gani, sai da ta haka shuɗi bakwai, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo. Wannan shine asalin Safa da Marwa da ake yi. Lokacin da take cikin yin wannan tana dawowa kan Marwa sai ta hango bayanta inda ta aje yaron nan, yana alamar ruwa na bubbugowa, wanda da harshen suna Abaryawa tana cewa zam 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 zam, wato tsaya tsaya, yaron na shure shure da kafafunsa, ruwa na bubbugowa, tana cewa tsaya tsaya tsaya. Wannan shine mafarin bubbugan Zamzam. Kaga hatta aikin haji to shi ma nau'i ne na sadaukarwa. Dubi tafiyar da Annabi Ibrahim ya yi alayhi salam daga Babil. Babil ƙasar Iraki ne, daga Babil to daga Iraki zuwa nan jirgin sama ne ya ɗauko su, mota ta ɗauko su, titi suka bi, irin wannan kaman kwalta za ka ga duk ba ko ɗaya. Za ka cewa bisa ƙafafu ake tafiya ko bisa wani abun hawa, dabba ko wani mai kama da haka. Haka suka zo Babi, haka suka zo Maka ɗin nan. To haka dai tarihi mai tsawo a dunkule rayuwa Annabi Ibrahim alayhi salam darasi ce ga dukkan masu imani. Shi yasa Allah ta'ala mukin sarki ya sanya shi alami ga dukkan muminai, ga dukkan annabawa ma. Za ka ga cewa musulmi suna ji da Annabi Ibrahim a matsayin wato ainihin abun koyinsu, a yayin da Yahudawa ke jin cewa Annabi Ibrahim alayhi salam nasu ne, a yadda Kiristoci ke cewa Annabi Ibrahim alayhi salam nasu ne. To duk haka ake. To wannan sadaukarwa a kowane zamani da kowane lokaci akwai ta. Ba kawai sadaukar da rago ba a madadin ɗa. Inda misali za a ce a yanka ɗa ne, kana jin yanzu mutum nawa ya layya yau? Inda ɗa za a yanka, kana jin mutum nawa ya layya yau? Ko da cikin wannan 15 ɗin da Allah ya ba mutum, ko 10 ko 8, Ya ɗauko ɗaya ya layya da shi. Kana jin mutum nawa zai layya? To ballantana kuma shikenan ƙwaya a ce haihuwan fari kuma shikenan ƙwara ɗaya ƙwal, kuma shekaru sun tafi ba a sa ran samun wani. Kana jin wannan zai layyatu kuwa? Wato wannan mutum natija shine zai gwama tsakanin muhimmancin addini da muhimmancin mata da ɗa da muhimmancin rayuwa. Muhimmancin rayuwa shi Annabi Ibrahim alayhi salam da ya kuɓuta daga ƙunawa da wuta. Muhimmancin mata da ya kai ɗansa matarsa ya aje, muhimmancin ɗa da aka bashi umarni ya yanka ɗansa, amma duka ya aje waɗannan muhimman abubuwa ya fifita son Allah da son addinin Allah da son tauhidi na Allah madaukakin sarki. Anya ko mun fahimci addini? Muna kauce ma hidiman addini saboda waɗannan abubuwan ne. Muna ganin masu aiki a tafarkin addini kamar masu aikin baban giwa ne, saboda suna sa waɗannan abubuwan cikin hatsari, suna sa rayuwarsu cikin hatsari, suna sa iyalinsu cikin hatsari, suna sa 'ya'yansu cikin hatsari. Saboda haka ba wani wawan da zai yarda ya sa 'ya'yansa cikin hatsari irin na su wancan da ya sa wawan kansa cikin hatsari. Ba wanda zai sa matarsa da cikin hatsari irin na wannan da yake gani a matsayin wawa ya sa kansa cikin hatsari. To wane ne wawan, kai ko wanda ya sa kansa cikin wannan? Wannan dai aikin Allah ne kuma ibada ce. Qur'ani ya tabbatar, tarihi ya tabbatar, sira ta tabbatar. Kai kuma naka menene? Kai da baka son ka ba da rayuwarka ko ka sadaukar da matanka ko ka sadaukar da ƴaƴanka ko ka sadaukar da dukiyarka saboda addinin Allah, to kai ne babban wawa. To ai ya nuna jahilcin ka karar da Allah, ka jahilci Allah da muradin Allah da abin da Allah ke so a yi. Me Allah ke so wajenka ka jahilta. Kai jahilin takalifin da Allah ya maka ne, ka jahilci abin da Allah ya dora yake buƙata a wajenka, shine bauta. Yace wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To kai yanzu ka jahilci wannan, har ma kana ganin cewa wanda ya sadaukar da matansa ko ya sadaukar da ƴaƴansa ko ya sadaukar da rayuwarsa wani wawa ne maras wayau, bai san abin da yake ba. Akwai masu wannan tunanin. Mun sha ji cewa kuna kashe kan kuna kai kanku ana kashewa a banza. Mun sha jin wannan. Kuna kai kanku ana kashewa a banza, wai a banza. Amma mutum nawa ake kashewa a banza? Mutum nawa ne ake kashewa? Bai san makomarsa ba. Shi ma wanda ke kallonsa bai san makomarsa ba. Shi ma da aka kashen bai san makomarsa ba. Shi ma wanda ya kashen bai ma san dalilin da ya kashe shi ba, kuma bai san makomarsa ba. Akwai wautar da tafi wannan? Ya kamata duk abin da za ka yi ka zama kana da dalili, kana kuma da yaƙini, kana kuma da me yasa kake yi. To sai aka wayi gari al'ummar musulmi sun wayi gari yanzu sun jahilci ko kuma sun kulle idanunsu daga wannan haƙiƙa ɗin. Tun da yake ba sa ganin addinin Allah a matsayin abin da za a fanshi rayuwa saboda shi. Ba sa ganin abin da za a ba da rayuwa ko ‘ya'ya ko mata ko dukiya saboda shi. Ba sa ganin haka nan. To wannan kuma yana daga cikin abin da ya jefa al'umma cikin matsala. Yanzu a wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta, babu matsala a wurin maƙiya Allah irin addini. Addini ne matsala. Addini ne matsala. Hatta aikin hajjin nan da muke gani, wanda da mutum miliyan 2, miliyan 3 ke zuwa, kusan bana mutum miliyan 1 ne ake maganan sun tafi. Me ka wannan? Makirce-makirce da kulle-kulle da aka takaita yawan al'ummar musulmi din da sunan ko corona ne ko da sunan wane ne ko da sunan wata tsiya wata lalata, an dai takaita. Shikenan. An gaya muku dalle an takaita. Sannan yanzu babu mutane waɗanda aka tsangwama irin al'ummar musulmi duk duniya. An sanyo su gaba, addinin su ne abin kyara. Kai har ma an sa su da su da kansu su al'ummar musulmin suna jin tsoron addinin su.
Har ma mutum na jin tsoron a danganta shi da addininsa, wanda addinin nan shine izza, shine buwaya, shine ɗaukaka a duniya, shine mafita a lahira. Idan kana son ɗaukaka, ka rungumi addinin Allah. In kana son ɗaukakar duniya, ka rungumi addinin Allah. Karanta tarihin Larabawa ka gani, su wane ne Larabawa? Sai da Fatima Zahra salamullahi alaiha tana magana a cikin hudubanta Fadakiya, tana cewa ta'kuluna al-qab wa tashrabuna tarq, kuna cin fata, busasshiyar fata kuke dafawa ku ci, wa tashrabuna tarq, kuna shan kazamin ruwa, kazantaccen ruwa kuke sha. To yadda addini iske mutane cikin ƙarancin abun hannu da ƙarancin tattalin arziki da ƙazanta da rashin tsari, ta ce babana ya tsamo ku, ya ɗaukaka ku, ya maida ku yadda kuke, har suka zama sun mallaki duniya. Izza kenan, ɗaukaka kenan. Da su da addini musulmi suka ɗaukaka har suka mallaki duniya. To an yi gari yanzu an maida musulunci ko addini ya zama kamar misalin abin da ake ce ma al'ada ko gado. Yau al'ada, kana iya ganin haka a irin rayuwarmu ta yau da kullum. Kana iya ganin al'amarin da ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum, ta inda za ka ga mutum, inda za ka yi masa interview, ka gana da shi, ka tambaye shi dangane da abin da ya shafi rayuwa ta addinin musulunci, sawa'un ta kasuwarsa ne, ko ta wurin aikinsa ne, ko ta wajen sana'ansa ne, ko ta wajen zamantakewan iyalinsa ne, ko ta wajen makwabtakansa ne, ko ta ma duk wannan abubuwan da addinin musulunci ya shimfiɗa masa na rayuwa, inda za ka yi masa interview, to fa kamun ya samu makin da zai fasin yana da wahala. Ka ba shi takarda, ka yi masa hisabi akan haƙoƙin makwabta, ka samu 5, haƙoƙin ‘yan uwa ka samu 8, haƙoƙin iyaye ka samu kaza, haƙoƙin abin nan dabbobi, hatta dabbobinka, ko ba lura ba, haƙoƙin kanka kai kanka, haƙoƙin kaza ka samu maki kaza, ka in ka tara makin da wuya ya fasin, da wuya ya fasin. Amma da zaka caje shi harkokinsa na zirga-zirgansa, in shi ma'aikacin ofis ne, in ka duba takardunsa tun daga na firamare zuwa na sakandare zuwa na jami'a, za ka ga duk yayi fasin. Aikinsa za ka ga cewa ya tsari daidai, komi nasa yana tafiya, ko ya san aikinsa ciki da bai. Nan za ka ba shi wajen 80 ko 90 bisa 100. Amma na lahirarsa ba da wuya ya fasin ɗin wannan, inda za ka yi mai jaraba, da wuya ya fasin, da wuya ya fasin. Inda za ka ɗauko na addini ka yi masa jarabawa, hatta sallah, alwala da sallah, tsarki, alwala, sallah, taimama, sauran irin wa'annan abubuwa nasa tukun kamun na matansa. Tunda an saba nan al'ada, mace na biye da namiji ne sai in ya ci ya rage ta samu. Saboda haka in ya je makaranta, in ya bata dama ta je, in bai bata dama ba, bata da ikon ta je da kanta, saboda shi ke aurenta. Haka al'ada ta nuna, wanda kuma ba haka ba ne. Yadda kake haka matarka take. Ko lura ba, kai wajibinka ne ka karantar da ita. In baka iya karantar da ita, lazim ka bata dama ta samu karatun da za ta tsira gaban Allah, ta karɓa tambayoyi gaban Allah ta'ala. Wannan wajibi ne, lazimi ne. To da zaka yi ma mutane interview akan wannan, to zaka iske da yawa sun kai ƙasa, sun faɗi. Amma in kai masu jarabawa akan harkokinsu na duniya, to zaka san sun san qabli hadda ba'adi a harkokin rayuwarsu na duniya, sun sani. Wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa musulunci yana nan number 2 a rayuwarsu. Menene number 1? Harkokin rayuwarsu, me za su ci, me za su sha, me za su aurar da 'ya'yansu, me za su raɗa suna, me za su gina gidan da za su shiga, wane wane wane, abin da suke ce mai rufin asiri, rufin asirin su shi ne gaban su. In ya so asirin lahira ya tonu, yau mutubala sara'ir, a tona asirin in an je gobe kiyama.
Duniya dai a samu rufin asiri. Rufin asirin nan kuma ko ta halin kaka. Abinda za a rufe asirin nan kamuya muya ne, ƙazanta ne, a'a shubuha ne, a haramun ne ma tsantsa, ba ruwansu, asiri dai rufu kawai. In dai asiri ya rufu shikenan. In ya so an je lahira asirin ya tonu ya kware. Da yawan mutane haka muke tunani. In kuma ka ce to jama'a ku dawo zuwa ga addini, don kai ka zama abokin faɗansu. Ko mutum bai faɗa da kai bai nuna ka da yatsa, ya yi da kai cikin zuciya, cikin zuciyar shi sai ya yi da kai, sai maka suna, sai maka makoma, sai maka matsayi a cikin zuciyarsa. In bai nuna ka da yatsa ya ce kai ka ganka nan, kai kaza kaza, ka ce cikin zuciya ya faɗa. To ni shawar da zan bamu shine cewa duniyar nan dai ba mun zo zama bane, za mu tarkata ya namu ya namu mutumin barta. Kuma wannan ana lokaci ne kawai, kowane lokaci zai iya faruwa, kowane lokaci za mu iya jin busa ƙaho, ƙahon tashin duniya, kowa ma koma wurin Allah. To ya kamata lokacin da za mu koma wajen Allah mun yi bakin ƙoƙarinmu, mun ƙura ƙoƙarinmu wurin bin abin da Allah ke so mu yi. Idan mun iya cimma wani abu muhimmi wanda Allah ke so, falillahi alhamdu. In ba mu iya cin masa ba, mun samu uzuri wajen Allah ta'ala. Wani shine abin da ya kamata mai hankali ya yi kansa tunani. Domin rashin addinin, rashin bin addini da rashin ƙarfafa addini da kuma dawo da addini ya iko da mutane ya jefa mutane cikin abin da suke jin tsoro. Mai suke jin tsoro in an ce a dawo ga addini shine kisa suke tsoro. Waye tsira daga kisa? Ka gaya mana waye tsira daga kisa yanzu? Mai suke jin tsoro shine a tarwatsa gidajensu. Gida nawa aka tarwatsa? Ƙauyuka, tambaya ka ji, shafa ka ji ƙauyuka, gidaje nawa aka tarwatsa, iyali nawa aka watsa, mawadata nawa suka koma mabarata, iyali nawa suka tozarta. In dai shine ake gudu saboda kada mutum ya addini a tarwatsa gidansa, to ka tambaya ka ji gidaje nawa aka tarwatsa. In kana ganin gidan wani aka tarwatsa, wa ya ce maka naka ba za a tarwatsa shi ba? Kai waye baka garantin naka ba za a tarwatsa ba? In kuma tsoron kisa ne, to kullum ka buɗe rediyo shine muƙaddima. Da ka buɗe rediyo zaka ji an kashe, an kashe ka. In ma kana da satellite, kana ganin talabijin, har gawakin zaka gani. Gawaki 100 kaza, gawaki 1000 kaza, na maza da na mata da na yara. In kuma rediyo gare ka, to labarin da zaka yi da safe shi zaka karya kumallo da shi, in zaka kwanta ma kuma da shi zaka yi barci, cewa an kashe, an kashe, an kashe, an jikkata, an raunata, kuma ba dan addini ba. Dama dai abin da ake tsoro wurin ƙoƙarin aikin addini shine kada a ji ma mutum rauni, ko kada a tarwatsa iyalinsa, ko kada a kashe shi. Ka gaya min wanne ne aka tsira a ciki? Ba wanda aka tsira a ciki. Bilhassili ma inda na addini ne, to munin ba zai kai haka ba. Domin in na addini ne, za a wayi gari mutum ya san me yake, ya san dan me yake, ya kuma san makomarsa. Wannan kawai zai wayi gari ne kawai gan shi lahira, bai shirya ba kawai sai a kai shi. Bai shirya ba kawai sai a kai shi lahira. Wannan a duniyar nan haka yake, duk inda ka nufa. In ka tafi ƙasar Bama ko abin da ake ce ma Myanmar, abin da ke faruwa kenan. Akwai ma wurin da ake bankare, ake fafe mutum, ko namiji ko mace, a yanka, a feɗe, a fafe yadda ake fafe rago, a tsire, a gasa, a ci. Saboda yana musulmi, ba laifin komai ba illa shi musulmi ne. Ka je Kashmir ka gani. Kwanan baya wani mutumin Hindu ya yi ɓatunci ga Alkur'ani mai girma da manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi. Musulmin Kashmir sun fito sun nuna rashin amincewarsu. Kaga abin da aka yi musu? Banda kamu da kisa da duka, To kuma an rusa gidajensu, an sa katafila ta rurrushe gidaje duk wayannan musulmi, duk an rusa musu gidaje. Saboda ka koda ma an sake su ba inda za su, sai dai zo su kwana fili. Laifin su shine sun kare Annabi, sun kare Alkur'ani. Wannan a Kashmir kenan, ƙasa da wata ɗaya yanzu. A ko'ina abin da yake faruwa kenan, musamman kuma ƙasashen Turai, wanda su suna ma abin da ake cewa Islamophobia, wani abu wanda suke wa kyamar musulunci. An sa musu kyamar musulunci, kyamar musulunci kawai sai mutum ba sai ko je ne ko yaushe ne cikin ɗan satin nan dai akwai wani wanda ya kashe al'umman musulmi ko a ina wanda ƙasa ne cikin ƙasashen Turai ɗin nan ne, ya je masallaci ya buɗe ma al'umman musulmi wuta. To alƙali ya ɗaure shi, ina jin kaman ko rai da rai ne aka ɗaure shi. Amma dubi abin da ya yi, musulmi ne iske kawai, su ba komai suka yi ba, su musulmi ne, ya kashe su. To nan ma ko da ke ban cika son in ɗauko nan ba tuko, saboda nan kowa ya sani, ba wanda bai sani ba, kowa ya sani, ya san me ke faruwa dangane da abin da ya shafi al'umman musulmi da musulunci. Akwai wasu muna magana da su dangane da abin da ya shafi ƙasa, sai nake ce musu abu na farko wanda ya kamata ku yarda da shi, da in ba shi kuka yarda da shi ba to ba za mu ga yadda muke so ba. Muna so mu rayu a matsayinmu na musulmi, muna so mu rayu a matsayinmu na al'umma, muna so mu rayu a matsayinmu na masu shari'a, kuma mu bi shari'ar Allah. Kaga wannan yana nufin muna da hukuma ta musulunci mai hukunci da addinin musulunci. Abinda muke buƙata kenan. To amma wannan ba zai yiwu ba sai mun yarda da cewa ƙasan nan da muke zaune ba ƙasan musulmi bace, ba ƙasan mu bace. Wanda suka zo suka kafa ƙasan nan tasu ce, kuma duk wanda zai aiki su yake mawa, ya sani ko bai sani ba, da kowane irin unwani da kowane irin suna. Sai mun yarda cewa akwai ƙasa da Allah ya umurce mu mu samar, mu tsare, mu rayu a cikinta. To a lokacin ne wannan zai motsar da mu akan cewa na'am, inda ita ƙasan wannan za ta karɓa addinin musulunci ya yi aiki a cikinta, masha Allah, haka muka fi buƙata. Mun fi bukatan haka nan, mun fi bukatan ƙasan ta karɓi addini, kuma addinin ya gudanar da rayuwar mutanen ƙasa ɗin. Amma idan bai yiwu ba fa, to ya kamata ne mu samu ƙasar ƙashin kanmu cikin wannan ƙasar da za mu ɗabbaka addinin musulunci da dokokin Allah madaukakin sarki. Wannan wajibi ne. Saboda me? Saboda akwai ƙasar da Allah ya wajabta mana mu mu zauna a cikinta. Inna ardi wasi'a fa iyaya fa'buduni. Ƙasa ta mai yalwa ce, ni kaɗai za ku bauta mawa. Ina ne za mu bauta ma Allah yadda yake so? Ina ne za mu zartar da hukuncin Allah? Ina ne za mu zartar da umarnin Allah? Ina ne zai zama tattalin arzikinmu ya ɗoru akan musulunci? Ina ne zai zama zamantakewar mu ta ɗoru akan addinin musulunci? Ina ne za mu zauna inda wato ainihin sojojin ƙasan za su zama aikin Allah suke yi? In sun rayu su rayu cikin izza da karama, in sun mutu su shahada su yi aljanna. Ina wannan ƙasar take? Sai mun samar da wannan ƙasa ɗin. Ina ne inda ma'aikatanta aikin Allah suke yi, suna aiki ne lada suke samu, ana ba su tukuici a nan duniya, lada suna lahira, su gama su koma su shiga aljanna sakamakon wannan aikin da suka yi. Ina wannan ƙasar take? Shine Allah ta'ala ke cewa fa iyya ya fa'bud, ni kadai za ku bauta mawa a cikin wannan ƙasa ɗin. Ina ƙasar take? Ashe in ka duba da kyau sai ka ce ashe ita wannan ƙasar da muke zaune to ba ita ce wannan ƙasar ba, ba ita ce wannan ƙasar da Allah ke wannan da wannan ma'ana din, ba ita ce wannan ƙasar ba. Shi yasa ma nakan ga wautan waɗanda ake ce ma malamai da suke karanto ayoyi da hadisi suna goya ma nizamin da ƙasa ke tafiya akai baya. Sai ka ga malami ya kira aya ko ya karanto hadisi ya goyi bayan wannan tsarin da abin da yake tafiyarwa ko 'yan takarar tsarin ko wani mai kama da haka. Ce to ai ka ɗauki addini ne ka sa cikin abin da ba addini ba. Yaushe za ka ɗauki tauhidi ka sa cikin ilhadi? Yaushe za ka ɗauki tsafta ka sa cikin ƙazanta?
Ya gagara su gane, malamai ya gagara su gane wannan, da yawa malamai ba su gane wannan ba. Tsarin ya yi musu daidai, kuma suna ganin ma irin tsarin da annabi ya bar ma mutane ne, irin ƙasar da Allah ya umarci annabi ya kafa ce, irin wannan ƙasar ce. To har sai muna magana da su akan ɗan takara, suka ce wai binnan gashi za a yi ɗan takara, ɗan takara ba musulmi, to kuma ga wani ɗan mataimakinsa shi ma zai zama musulmi. Shi ma wannan ana magana a'a, a ɗauko ɗan takara musulmi, ɗan takara wanda ba musulmi ba, shine adalci, shine adalci. To cikin abin da nake cewa to kun ga mu duba mu gani, mu Allah ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun koyi ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abun koyi mu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi, shine abun koyin mu. Annabi ya kafa ƙasa ko bai kafa ƙasa ba? Ya kafa ƙasa. Ƙasan nan ta ƙunshi kowa da kowa. Eh, akwai Yahudawa a ciki, akwai Yahudawa, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai sauran ƙabilun Yahudawa, duk suna cikin Madina. Manzo Allah ya kafa ƙasa, har da constitution, rubutaccen tsarin mulki tsakanin musulmi da Yahudawa aka rubuta, kowa ga haƙoƙinsa, ko ga haƙoƙin ku, wannan ga haƙoƙin, wannan ga haƙoƙin. Amma wane ne overall, wane ne ke da magana ƙarshe? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Su ma Yahudawan sun yarda da haka, saboda su ba su kai yawan musulmi, minority ne, ba su kai yawan musulmi ba. Saboda haka tunda su minority ne, an ba su haƙoƙinsu na zaman ƙasa, kuma su 'yan ƙasa ne, kuma an lamunce musu su bi dokokinsu na addininsu ba tare da an tsangwame su ba, an lamunce musu. To tambaya, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama cikin Yahudawan nan akwai malamai ko ba malamai? Akwai malamai masana Attaura, fitattu gogaggu masana. Wa annabi ya ɗauka a matsayin mataimakinsa? Ina tambaya, wane ne annabi ya ɗauka a matsayin mataimakinsa? Yau ga ƙasar musulmi annabi ke shugaba, to wane ne mataimakin annabi cikin Yahudawa? Idan ana magana ƙasar Allah, musulmi ke da ta cewa sama da ƙasa, wanda ba musulmi ba za a ba shi haƙƙinsa. Akwai haƙƙinsa, musulunci ya lamunce masa na rayuwa da ibada da addini da haƙoƙi da shari'a da komai an lamunce masa. Saboda haka maganan cewa ɗan takara musulmi mataimaki kirista, wannan aikin bature ne, aikin bature ne. Kuma wallahi tallahi insha Allah ba zan yi kafara wannan rantsuwa din ba. In dai musulmi za su saki ragama da lizami a tafi haka yadda ake tafiya, to wata rana za su zama su ne minority, wa'ance ne majority, kuma sai abin da suka gani. Kai ba wannan ba ma, ku buɗe kunnuwanku da kyau. Kun san abin da ya faru Bosnia Herzegovina? Shi yake tunkaran al'ummar musulmi a ƙasar nan. Wasu na sun san Bosnia Herzegovina ba. 91 zuwa 95 aka yi Bosnia. Ku tambayi tsofaffi su gaya muku me aka yi Bosnia. Duk duniya ta shaidi me aka yi Bosnia. To shi yake tunkara al'ummar musulmi a ƙasar nan, musamman in ka kalli yadda abubuwan suke tafiya. Ɗauki misali yankin ƙasashen Larabawa, Yarbawa. Ɗauki ɗan yankin ƙasashen Yarbawa ka gani, za ka ga ƙasashen Yarbawa wannan jihohin nasu da suka kawwana sun samar da ƙarfin runduna mai ƙarfin gaske da suka kira su Amotekun. Amotekun, wani na je wani ya fasara wai Omo dai ɗa kenan, Omo Tokun, ban san Tokun ko shine mutuwa ba, amma yake ɗan mutuwa shine ma'anansa. Saboda haka duk wanda ke cikin ɗan mutuwa ne, wato mana ya shirye mutu. Omo Tokun, ɗan mutuwa. Ban san ko fasara daidai ba ne ko ba dai, ban sani ba, amma shi haka ya fasara. Omo kuma dama ɗa kenan a Yarbanci. Omo Agege, Omo kaza, Omo dan wani, dan gari kaza ko Omo ɗa kenan. Ka dubi yadda aka lamunce masu tsarin nan, ya lamunce musu suka iya mallakan abin nan dakaru cikin shirin ko ta kwana, ga na gwamnatin tarayya, ga nasu gwamnati cikin gwamnati.
Ga motocin yaƙi ko da yaushe ever ready, shirye suke, ga su da uniform ɗinsu, ba sani ba sabo. Sannan tsofaffin janarori da tsofaffin shugabannin 'yan sanda da tsofaffin birgediyoyi da kaftin kaftin suke jagorantar runduna ɗin, kuma hankalinsu kwance, ko labarin su ba a yi, ba su ma zama labarun duniya ba, su ma zama matsalar ƙasa ba. Kalli abin da ke faruwa a gabacin ƙasar nan, inda ake ce ma ƙasashen Ibo, wannan IPOB ɗin nan. Nan ana rigima, ana hayaniya, amma ta siyasa ce tsakanin kotu da 'yan jarida, 'yan jarida, kotu, kan titi, hayaniya wa, amma tsantsagwaron rundunan da ke ɗauke da makaman suna nan lafiyar salau, suna nan intact, da makamansu da rundunoninsu da training ɗinsu da komai suna nan. Amma ka dubi inda musulmi suka fi yawa, inda ake ce ma arewacin ƙasar nan, inda musulmi suka fi yawa, za ka ga cewa ko 'yan bangan kirki ba su da shi. Bilhassili ma akwai wani lokaci can baya da suke yunkurin su kafa wata runduna mai kama da irin wannan, amma aka yi musu kafar ungulu. Kai, kwanan nan ma wani gwamna a jihansa ya ce kowa yana iya ɗaukar makami ya kare kansa. Sojoji da shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji, shugaban 'yan sanda ce gwamna ba da wannan ikon, duk da an yi masa ƙarya an ce shine chief security officer, an masa ƙarya, ya fito ya amfani da wannan damar tasa, amma abin ya gagara. Saboda me yasa aka bar wancan suka yi? Me yasa wancan suke da shi? Me yasa wannan ba su da shi? A lokaci guda kuma an sanyo ita al'ummar gaba. A lokaci guda an sanyo al'ummar gaba, an tada ƙauyuka, ɗaruruwan ƙauyuka, an kashe, an yanka, an kwashe dabbobi, an kwashe mutane, an kwashe hatta kaji. Akwai wani inda wallahi akwai kai, akwai ma wani ɗan uwa da ya ce mana a wajejensu, da a ce maka ka kawo kashin akuya, to gara a ce maka ka kawo naira 100 kaza ko ka kawo kaza, kila ka je kai fafutuka ka samu, amma ba za ka kashin akuya din ba saboda ba akuyan, an ɗauki. An talauta al'umman, an hana su noma, an hana su kiwo, an hana musu zaman gari, an haramta musu rayuwa, an talauta su, an tara kuɗi, ana kashe kuɗi a cikin daji, amma can ake kai kuɗin miliyoyi, ka kawo miliyan kaza ka fanshi kanka, a kai miliyoyi cikin daji. Wannan kuɗin suna ina ne? Ana kashe dama kuɗi a cikin daji. An talauta mutane, an kwashe musu dabbobi, an hana musu, an haramta musu rayuwa, da su da 'ya'yansu sun koma mabarata, sun koma 'yan gudun hijira, suna shan kashin ruwa a titi, suna bara, bayan da suke bayarwa. Bayan da suke bayarwa, su ake ba, kuma in an ga dama ana lalata musu 'ya'ya mata. Na ji da kunne na wata mata ana fira da ita a sansanin 'yan gudun hijira, da kunne na na ji wannan kunnan tana cewa to ya ta iya, dole ta ba da kanta saboda ta samu makanta 'ya'ya abinci da marayunta, saboda haka sai ta ba da kanta ai fasikanci da ita, a bata kuɗi ta ci abinci da yaranta. Ta ce to ya za ta yi, ba ta da zaɓi. Da kunne na ji wannan. Kusan ba wanda ya damu, ba wanda ya damu. Kuma wannan tsararren shiri ne, shiryayyen shiri ne. Wallahi tallahi gwamnati ta san komi. Ai ko gwamnatin mahaukata ba a yi mata wannan. Ka je ɓangaren mahaukata na kasuwa, ko ana ban san ko mahaukata suna kwana kasuwa ba, irin da dai zaka kamar da la'asar ɗin nan duk mahaukata sun taru su nan suke kwana a rumfan kasuwa. To wannan gwamnatin ta mahaukata kai kaɗan ka zo ka yi masu abin da ake ma al'umma a cikin ƙasar nan, domin za ka ga hauka. Ba wata mahaukaci da za a ɗauki ɗanta tana nan tana kwanci. Ba wani mahaukacin da za a ɗauke wanda yake cewa wannan matar shi ce a ɗauke mata ɗa ko a ɗauke mashi mata, sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Ba wani mahaukacin da za a ɗauke mai wannan kullun tsumman da ya tara wani ya zo ya ɗauke ko ya nuna masa fin ƙarfi, sai dai hauka ya bugi hauka. Ko gwamnatin mahaukata ba ta barin a yi mata abin da ake ma al'umma ƙasar nan. Idan akwai gwamnati, in akwai gwamnati jama'a, in akwai gwamnati ta hana wannan lalace da ta haya ta kawo.
Idan akwai, in kuma ba ta nan, ta gaya ma mutane kowa ya ta kansa. Ta gaya ma kowa ya ta kansa. In tana nan ta hana, in ba ita ke yi ba to ta hana. Bai zama abun kunya a duniya ba, duniya baki ɗaya ya zama abun kunya a ce wai ayarin shugaban ƙasa an kai mai hari, ayarin shugaban ƙasa an kai masa hari. To sai kuma waye rage dada, waye saura? An shiga barikin soja an kai hari, barikin soja na Kaduna ne ko NDA Kaduna nan, an shiga barikin soja aka ɗauke kaftin aka tafi da shi. To kuma waye saura? Waye saura? Kuma an hana kowa ya magana. Duk mutumin da ya yi magana akan akwai matsalar tsaro, to za a neme shi a gaba yana an ɗauke shi ko an kashe shi ko an kawar da shi. In ma'aikaci ne an masa ritaya, in sarki ne an kulle masa baki, an hana shi magana, an tsorata shi. To akwai matsalar tsaro. Ba matsalar tsaron nan ba zowa ce da kanta ba, kawo ta akai, gwamnati ta kawo ta. Wallahi gwamnati ce Boko Haram, gwamnati ce bandit, gwamnati ce yan kidnapping, gwamnati, wallahi gwamnati ce. Allah ya tsine muku in ba ku zo kun ɗauke ni yau da dare ba. Yaushe za a zo headquarter ƙasa inda kowa yana nan, nan yake, kowa nan yake, gidan yarin da ya fi na ko'ina tsaro a ƙasa, inda manyan mujurmai suke a wajen, amma a ce an kawo hari babur sama da 300, kuma kowane goyon biyu uku uku ɗauke da bindiga, wai suka share kusan awa 2 suna halbe-halbe, wai ba kowa, wai kowa ba nan, wai ba soja ba ɗan sanda. To mun samu labari awa 24 kamun ai abun, duk inda wani checking point yake na ɗan sanda ko soja sai da aka ɗauke shi aka raba shi da area ɗin. To wa ke da ikon ya ce ɗan sanda ya ba inda yake? Gwamnati. To ita ce cikin. Ba ita ta aje su ba. Checking point ba gwamnati ke ajewa ba. To in aka ga ba su nan, wa ya ɗauke su? Gwamnati. Awa 24 sai da aka yi ba kowa kusa. Da barikokin sojan da ke area ba kowa. Shin wai ma shin kai ke gwamnati wai kin kamo 'yan Boko Haram kin sa gidan yari kin kulle, mutanensu sun zo sun ƙwace su, ke kuma an kama naki mutanen an tafi da su cikin daji, masu silifas marasa training sun kama sun tafi cikin daji, kin kasa kwatowa. Wata irin gwamnati muke da ake da ita a ƙasar nan ne? Su sun zo cikin hadari, cikin tsaro, sun yi abin da suka yi, sun kwashi mutanensu, ba wanda ya ji rauni, sun san ɗakuna ɗaya bayan ɗaya sun ciccire, sun cire mutanensu. Ku kuma ga naku mutanen da aka yi mahari a jirgin ƙasa, ga naku mutanen da aka yi mahari a mota, ga naku mutanen da aka tare a daji, an kai su an aje, suna nan ana waya da su, ana ji, an san inda suke, amma kun gagar kwato su. Ƙarya kuke, ku kuka shirya wannan drama, drama ce. Wallahi fim ne, fim ne, fim ne. An yi fitowa farko, an yi fitowa ta biyu, an yi fitowa ta uku, wannan fitowa ko ta nawa ce, akwai sauran wata fitowa kuma. Hankali ba zai taɓa yadda a ce akwai gwamnati a yi abin da ake a Najeriya ba, ba zai taɓa yadda ba. Ba wata gwamnati duk duniyan nan, ku ɗauko tarihin ƙasashen duniya ku bincika ku gani, hatta Somaliya inda yau shekara 30 ba gwamnati zaunanniya, hatta su ta je gwamnatin je kana yi kan abin da ake ba a yin sha'ana. Don na ga a Somaliya, Somaliland, ɓangaren Somaliland, na ga an kira sallah, mutane sun tashi sun ba kuɗaɗen su ga sanan da kantunan su bubbuɗe sun taimaka masallaci. Tare da cewa duk duniya ba ta yarda da su a matsayin ƙasa ba, amma su sun iya tsayuwa da ƙafafunsu a matsayin ƙasa, tun da Allah ya san da su, sun ce ko da wata ƙasa ba ta san da su ba, Majalisar Ɗinkin Duniya kar ta san da su.
Amma sun zama ƙasa. Wannan shine halin da muka tsinci kanmu a ciki. Idan zai zama irin wannan kawo harin, amma yanzu yau da 'yan Shi'a ne suka shirya muzahara ta neman 'yanci, to da duk wani soja da ɗan sanda ya fito. Dama in kaga sojan Najeriya na halbi, ɗan uwansa ɗan ƙasa yake kashewa. Ɗan wani ke cewa wai to ai ga jirage nan ce, jiragen kashe mutane, jiragen kashe talakawa, ba jiragen kashe 'yan bandit ba. Nan Safana kwanan nan kullum kawai kuskure suke, wai sun kai hari bisa kuskure, amma su 'yan ta'addan ba sa kuskure, za su tsara su yi target kuma su cimma muradin su, su kama na kamawa, su ɗauki na ɗauka. Suka tsara suka shiga barikin soja suka ɗauki kaftin, suka tsara suka kai tsari a Kuje suka kai hari suka biya buƙatar su, suka tsara suka je Naija suka kashe soja da ɗan sanda sama da 40 a wata mahaka cikin satin da ya gabata. Komi nasu za su tsara successfully, amma ga gwamnati ba ta iya tsara komi na ta kuskure ne. Jirgin saman ya tashi sai ya kashe mutanen ƙauye da gangan ne. Kuma bayan an kai masa hari a wannan yankunan na Safana, kuma sai jirgin sama ya tashi je kashe ƙauyawa sama da mutum 20 da wani abu sun zama gawa. Kuma ba a faɗa, ba cewa dan me za a yi. To magana ta ƙarshe kamar yin sauka da yake lokaci ya jaya, magana ta ƙarshe shine cewa al'umman musulmi, idan su waɗanda ba musulmi ba tsarin nan ya yi musu daidai, mu bai mana daidai ba. Ya saba ma addininmu, ya saba ma koyarwarmu, ya saba ma al'adarmu, ya saba ma zamantakewarmu. Tsarinmu muke buƙata na addininmu na musamman, kuma da musulmi za a yi. Su musulmin su ne za su yi da kansu. Idan musulmi ba su yadda aka tabbatar da tsarin Allah ba, wannan abin da ke faruwa to kunnuwan ne sauran na baya. Eh, wannan abin da ke faruwa kunnuwan ne sauran na baya. Wannan abin da ke faruwa to zai je gidan kowa, zai shiga gidan kowa. Ba tsorata mu nike ba, ba kuma fata nike mana ba, amma shine gaskiya. Idan tsarin musulunci muke hankoron mu tabbatar sai aka kashe mu, Allah ya mana lamuni, mu yan aljanna ne. Allah ya ba mu garanti. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ba mu tabbacin shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da tambaya ba. Allah ya mana wannan lamuni din. Idan mun rayu, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina, mu samu izza a doron ƙasa. In mun rayu mu samu izza da ɗaukaka, ya zama muke da ta cewa sai abin da muke so za a yi daidai da shari'ar mu, daidai da tsarin mu. Tunda ko addinin ya ka ba son zuciyar mu za mu bi ba, za mu bi abin da shari'ar mu ta tsara mana ne. To muna da wata matsala guda wadda take bukatan a yi tunani a magance ta. Babban matsalar da muke da ita shine cewa an wayi gari al'ummar musulmi wayanda suke da abin da ake ce ma abin nan alkalimar muwahhada, masu dunkulalle kalma wadda ta haɗa su, an wayi gari yanzu an daddatsa su, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Saboda haka ko da wani ɗan kaza ɗin ya yunƙurin tabbatar da addini, to shi wani yana ganin wannan ɗan kazan ba shi ya cancanta ba, bai ma iya ba, ba ma haka mata a yi ba. Saboda haka shi nasa ido ne, in ma bai sa saddu an sabilillahi ba. Duk cikan mu muna ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shi ake cewa tauhidul kalima. Tauhidul kalima, duk wanda yake shaida wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to akwai abin da ya hau kansa, akwai wajibin da ya hau kansa. Akwai wajibin da ya hau kansa dangane da Allah madaukakin sarki, akwai wajibin da ya hau kansa dangane da ƴan uwansa masu faɗar irin wannan kalma din. To abin takaicin da aka samu shine akwai waɗansu mutanen da ba su yadda ko ka ce la ilaha illallah ta gaskiya ba ce. Saboda haka duk abin da zaka faɗa ƙarƙashin la ilaha illallah da hadisai da ayoyi wanda sun san su, to ba daidai ba ne. Saboda haka ba goyon bayan su, ba taimakawarsu, ba tallafin su.
To kuma hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Na'am, akwai alƙawalin Allah. Allah ta'ala in ya ga mutane da gaske suke, yakan dafa musu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Yan kaɗan din in suka tsayu, Allah ya dafa musu, sai su zama sun yi nasara. Wannan shine mafitar al'ummar musulmi. Idan muna so mu rayu cikin izza da karama, to dole sai mun wannan abun sai mun kawo ƙarshen sa, cewa gaskiya daga bakin wa ta fito, ɗan ƙungiyata ko ɗan mazhabata ko ɗan jam'iyyata ko ɗan ɗariƙata, sai mun kawo ƙarshen wannan. Ma daman ba mu kawo ƙarshen wannan ba, to muna ma maƙiyan mu aiki, domin cikin sauƙi za su zo su share ɗan kaza, ɗan kaza na kallo. Cikin sauƙi za su zo su afka ma ɗan kaza, ɗan kaza na kallo, sannan kuma shi ma a dawo kansa. Sassauƙan abu ne, sassauƙan abu ne. Saboda sai mun dawo daga rakiyan wannan, mun zama kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sai fa idan mun yi wannan ne fa bai da za a yi ka ga dan uwanka musulmi ka ɗauka makiyinka ne. Idan ka ga mutum ya fito masallaci ko za a yi masallaci, ka gan shi a matsayin makiyinka, to fa kana da rashin lafiyar zuciya, kuma wallahi ibada ka Allah baya karɓa. Inda zaka kalli mai la ilaha illallah ka ci ka gan shi a matsayin matsala ko a matsayin wanda ba musulmi ba, wallahi ko ka ibada Allah bai karɓa, don ba haka Allah ya ce kai ba, ba shi ya saka kai ba, ba inda Allah ya saka kai wannan. Wannan shine matsalar da dole a kawo ƙarshen ta. To na'am, na san cewa gwamnatoci masu yi ma maƙiyanmu aiki sun riga sun yi nisa wurin raba kan al'ummar musulmi ta wajen jawo wasu da tura wasu, a jawo wasu malamai, a tura waɗansu malamai, a jawo waɗansu. In an jawo mutum, to abin da ake buƙata shine a maida shi ma'aikaci, yayi magana da yawun hukuma ko yayi magana da yawun gwamnati. Wannan kuma cin amana ne, cin amanan Allah ne, cin amanan annabi ne, cin amanan al'umma ne, cin amanan addini ne. A kira malam yayi magana da yawun gwamnati cin amana addini ne, cin amana Allah ne, cin amana annabi ne. Saboda ɗan tamani kalilan, abin da Yahudawa suka kenan, Allah ya tsine musu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dawud wa Isa ibn Maryam zalika ma asaw kanu ya'tadu kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Haka Allah ta'ala ya faɗa. An tsine ma banu Isra'ila a harshen Isa alaihi salam da Dawud alaihi salam saboda saɓon da suke da wuce gona da iri. Sun kasance, sai Allah ya faɗi babban laifinsu na farko, la yatanahawna an munkarin, ba su hana munkari, ba su ganin abu mummuna su hana, bilhassil ma sai su gyaggyara shi. Abinda malaman wannan al'umma ke yi kenan, la yatanahawna an munkarin fa'alu. In ka ji sun ce munkari, to gwamnati ba ta san wannan abu, to munkari kenan. Amma in gwamnati na son shi, to ma'rufi ne, za a bashi aya, za a bashi hadisi, za a goya masa baya, a ce mashi sayyidina wane ma, sayyidina wane ma. Amma ba sa cewa Rasulullahi haka yi, ba sa cewa Imamu Ali haka yayi, sai dai su ce maka sayyidina wane, sayyidina wane, domin da su ake kangawa ana ci. To wannan sai mun kawo ƙarshen sa, sai an kawo ƙarshen wannan rarrabuwan kai akan cewa wannan al'umma daban-daban take, wanda ba haka ba ne. Al'ummar nan abu guda ce. Abinda muke faɗi la ilaha illa Muhammadu rasulullah, shi mutanen Algeria suke faɗi, su mutanen Tunisia suke, su mutanen Kamaru suke faɗi, su mutanen musulmin Australia suke faɗa, shi musulmin Kashmir suke faɗa da India, su musulmin wato ainihin Jamus da Ingila, da duk wannan kalmar baki ɗaya ake faɗa. Ita dai ce, ita ce musulunci, ita ce shiga musulunci, ita ce shiga musulunci. Nan lizimta ta kuma shine dawoma cikin musulunci. In ka zo ta wajen sha'air, wahadatu sha'air ma za ka gani, wahadatu sha'air. Yanzu duk duniyar musulmi yau ranar sallah ce. In ko an samu bambanci, to bai wuce na kwana ɗaya ba, saboda bambancin ufuki na ganin wata, wayansu su yi gobe, amma dai abu ɗaya ake, layya ɗaya ake. Kuma hujjan kenan da ke Alkur'ani da sunnan manzon Allah da siran Annabi Ibrahim alayhi salam, hujjan kenan.
Abinda sharuɗan da suka hau kan ragon da dabbar da zaka yanka su ne sharuɗan da suka hau kan rago da dabbar da za a yanka a India da Kashmir da Bosnia da China da wannan sharuɗan su dai ne. Wahadatul mashair. Wahadatul mashair, yanzu ana nan ana aikin haji, dukkan musulmin duk duniya daga kowane wuri sun haɗu da tufafi iri ɗaya, lafazi iri ɗaya, suna aiki iri ɗaya a wuri ɗaya. Wahadatul mashair sha'air kenan, wahadatul sha'air. In ka dubi wannan yan uwa mata masu hijabi, duk inda ka je duk duniyar musulmi za ka ga hijabi, sai dai ka ga bambanci saboda bambancin wurin zama ko al'ada ta sa tufafi. Amma za ka ga wannan dai abin da Allah ke buƙata na ai a lulluɓe jiki a bar fuska, to shi za ka gani. Shi za ka gani a Falastinu, shi za ka gani a Iraki, shi za ka gani a Syria, shi za ka gani a Iran, shi za ka gani a Jordan, shi za ka gani a ko'ina, abin da za ka gani kenan. Wahadatu sha'air, mu al'umma ce guda, al'umma ce. In ka shiga Nijar abin da za ka gani kenan, in ka ce nan Chad abin da za ka gani kenan, in ka ce Kamaru abin da za ka gani kenan, in ka shiga ƙauyuka abin da za ka gani, in ka je birane abin da za ka gani kenan. Wahadatu sha'air. In lokacin sallah yayi, kiran sallah iri ɗaya za ka ji, kalmomin da fawasil ɗin iri ɗaya za ka ji. In sallolin ne, sallolin nan guda biyar wanda suka hau kan kowa su ne suka hau kan kowa, kuma ba wani bambanci. Karatun sallan na bayyane da na asirce iri ɗaya ne, ba bambanci. In watan azumi ya zo, wa hadatin sha'air, duk a baki ɗayan duniyar musulmi azumi take, saboda mu kwafen mu baki ɗaya da muka kwafa wurin shi shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So mu al'umma ne, al'umma ce mustaqilliya mai zaman kanta da littafinta da shari'anta da ƴan uwanta da danginta da wahadatu tarih. Muna da wahada ta tarihi. Wannan al'umma da inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, da wannan al'umman da al'umma annabi Isa da al'umma annabi Musa alaihi salam da al'umma annabi Hud da al'umma annabi Sulaiman da al'umma annabi Dawud da al'umma annabi Zakariya, duk kansu al'umma ɗaya ne, suna shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sun samu bambanci a sha'air daidai gwargwadon yadda Allah ke so su bauta mashi, amma abu guda ne. Saboda haka mu al'umma tun daga Adamu har zuwa yau mu al'umma guda ne, mu al'umma guda ne. To dan me za mu zo bature ya rarraba mu? Wannan su ne al'ummar Niger, wannan su ne al'ummar Ghana, wannan su ne al'ummar Chadi, amma kuma ciki akwai wanda mu da su kuma al'umma guda ne, amma an hana mu haɗu mu yi al'umma ɗin, an hana mu zama al'umma ɗin, tunda ba mu wahadatu abin nan sha'ira, ko kuma abin da ya shafi hudud, da abin da ya shafi haddodi, da abin da ya shafi sauran ka'idodi na addini, za ka ga duk abu ɗaya ne. Dokokin yanke hannu na ɓarawo a Najeriya, musulmin Najeriya su ne suka hau kan na Niger, su ne suka hau kan na Chadi, na su ne wanda suka hau kan na India, su kuma iri ɗaya ne, kuma hukuncin kenan ƙwaya ɗaya. Dokokin shan giya, dokokin fasikanci ko zinace zinace, kowane dokoki iri ɗaya ne. Saboda haka mu al'umma ne. Amma yanzu an raba mu, mun zama al'ummomi daban-daban. In aka samu mutum ya yi sata a nan, wal iyazu billahi, to hukuncin da za a yi masa daban. In aka samu irin musulmi ya yi sata a Nijar, hukuncin da za a yi masa daban, saboda an baddala abin da ya mai damu al'umma. In aka samu mutum ya yi sata a Kamaru musulmi, hukuncin da za a yi masa daban, wanda ba addinin sai ya tanada ba, wanda ya imani da shi, wani hukunci za a yi masa na daban. Saboda haka musulmin Kamaru hukuncinsa daban, musulmin Najeriya hukuncinsa daban, musulmin Nijar hukuncinsa daban, musulmin Ghana hukuncinsa daban, musulmin Togo hukunci, kowa hukuncinsa daban a inda ya tsinci kansa a ƙasar Bature. Alhali mu Allah ce mana mu al'umma guda ne. Saboda haka hukuncin mu ɗaya, shari'an mu ɗaya, sha'air ɗin mu ɗaya, kamannin mu ɗaya, sallaman mu ɗaya, mu'amalan mu ɗaya, barcin mu ɗaya, cin abincin mu iri ɗaya, shiga kewaye mu iri ɗaya. In za mu shiga bayan gida, abu ɗaya ne aka koya mana, kowa kuma shi yake yi. Saboda mu al'umma ne. To ya za mu dawo da wannan al'umman ta zama mutamasika, tana nan al'ummata? Sai mun yaƙi wannan abin da ya zo ya raba kawukanmu, ya maida ka ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Allah fa bai san da ɗan kaza ba. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna. Shi Allah ya sani. Amanu Wa amilu salihati. Allah ya ce sakamakon su aljanna. Shi Allah ya sani. Saboda haka ba ruwan shi da ƙungiyarka, bai san da tsariƙarka ba, bai san da mazhabarka ba. Na'am, mazhabobi, ɗariƙoƙi hanyoyi ne sauƙaƙa na cimma Allah, na zuwa wajen Allah madaukakin sauƙa. An sauƙaƙa saboda mutane samu damar cimma Allah madaukakin sarki, amma ba su ne addinin ba. Addinin shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, imani wa amalu salih, shikenan an gama. Ko kai kafi kowa zama dan dariƙa, ya zama ka je ma Allah da dubun dubun zikiri, miliyoyin zikiri, ba kai imani da aiki mai kyau ba, ko kai imani ba aiki mai kyau, wallahi wuta zai kai ka. Ko kai kafi kowa shi'a, baka je ma Allah da imani da aiki mai kyau ba, ba ruwan shi da shi'a, ka wuta zai kai ka. Ko kai fa kowa izala da zalzalewa da ɗage wando da dogon gemu, wallahi in baka imani da aiki mai kyau ba, wuta Allah zai kai ka. Ba ruwan Allah da ƙungiyar ka, ba ita Allah ya aiko annabi da ita ba. Abinda Allah ta'ala ya aiko annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, qul inna hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana mutaba'ani. Saboda haka Allah ya aiko da annabi da hanya miƙaƙƙiya ƙwaya ɗaya, shine musulunci. Shine musulunci. Musulunci Allah ya aiko mu da shi, kuma ƙarƙashin shi ake imani, ƙarƙashin shi ake aiki mai kyau. Ƙungiya kan wannan wani unwani ne daban, kamar a ce wani ɗan unguwa kaza, wani ɗan unguwa kaza, kuna gari guda amma kowa da unguwarsu. Shine ma'anan ɗariƙa, suna saboda a gane, ai sauƙin gane ka, shine ma'anan wannan. To sai zamana abin da kowa ke yi to shine wai musuluncin a wajensa, in ba shi kai ba, kai ba ma musulmi ba ne, ba kama cancanci rahama Allah ba a wurin wasu. Idan kana ƙungiya ko kana wata ɗariƙa ko wata mazhaba, in ba ni ma irin ta nake ba, to ban cancanci rahama Allah da shiga cikin abin falalan Allah ta'ala ba. Sai in na yi wannan ne zan zama tsirarre. Wa yake maka haka nan? Ina aka samu wannan? A wata aya, wani hadisi? A ina aka ga wannan? A ina wannan ya zo? Idan muna so Allah ya mana rahama, ya ji tausan mu, ya tausaya mana, wallahi mu nuna muna yi da Allah, mu yi sulhu da Allah, mu dawo wajen Allah, mu dawo mu riƙe Allah, mu dawo mu ce addinin mu muke so, mu dawo da yawu guda mu ce addinin mu muke so, shi muke so ya jagoranci. Mun gaji da demokuraɗiyya, a je can ai ta kukurɗewa, ba ruwan mu. Mun gaji da demokuraɗiyya, ba ma so, ba ma yi. Dama ba gadon mu bace, kafirci ne aka ɗauko aka kawo mana, kuma ba ma yi, ba ma da kwan kafirci. Yanzu wani yana nan ya ji kamar na luma masa wuka, saboda abincinsa kenan yake cin abinci, nan abincinsa yake, yanzu yana kamar na luma masa wuka. Yana nan kamar na luma masa wuka. To ko ka so ko ka ki, wallahi wannan shine daidai, shine gaskiya. Abinda kake ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Bai tsere da kai duniya, bai tsere da kai lahira. Abinda kake yin bai tsere da kai duniya, bai tsere da kai, kuma sai ka gama cikin kunya, sai ka tozarta. Talaucin da kake gudu sai ya same ka, talaucin da kake gudu sai ya same ka, tozarci da kaskanci, ɗaukakar da kake so ba za ka samu ba, sai ka walakanta, sai ka sai da gidajenka ka ci abinci, sai ka yi bara, sai an taimake ka. Ka je kai ta demokuraɗiyyar mu gani, ka je kai demokuraɗiyyar, sai ka yi bara, sai an taimake ka, sai ka sai da gidaje da gonaki. To shikenan, kada in cika ku, lokaci ya tafi. Muna fata Allah ya maimaita mana na baɗin ba da cikin yalwan arziki da ƙoshin lafiya. Muna fata Allah ya inganta lafiyar malaminmu da na iyalinsa, ya kubutar mana da 'yan uwa da suke tsatsare a wurare daban-daban, ya girmama matsayi da ɗaukakan shahidanmu, danginsu da 'yan uwansu, ya kimsa masu haƙuri da juriya. Allah, muna roƙonka ka ba mu rinjaye akan maƙiyanka, azzaluman mahukuntan ƙasar nan. Allah ta'ala ka yi maganin su, Allah ka yi maganin su, Allah ka yi maganin su da ƙarfin ikonka. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, albarkacin wannan rana mai albarka, albarkacin wannan sha'air da muka ratso, Allah muna tawassuli da kamun kafa da fadanci. Masu kashe-kashen nan da masu sace-sacen nan da masu kwashe matan mutanen nan da masu kwashe dabbobin mutanen nan, Allah ka san waye sa su, waye kawo su, wa suke ma aiki. Allah ka sani. Allah ka tona musu asiri kuma ka ɗauki fansa. Allah kuma da gaugawa. Allah ka hana musu rahamarka, ka daƙile su, ka ci mutuncinsu. Allah, Allah ka tona musu asiri, ka tozarta su. Wa'inda aka tarwatsa su daga gidajensu, Allah ka maida su cikin mutunci da karamci, ka maida musu abin da suka rasa na alhairi. Allah ta'ala ka taimake mu da taimakonka. Allah muna kai ƙara zuwa gare ka, an danne mu, an zalunce mu, an fi ƙarfin mu. Allah ka shige mana a gaba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka karɓi tubanmu. Allah muna son ka, muna son addininka, muna son iyalan gidan annabinka sallallahu alaihi wa sallama, muna son alƙur'aninka, muna son shari'arka. Miyagu sun fi ƙarfin mu. Allah ka yi mana dalilin dawowa addininka cikin mu. Allah ka yi amfani da mu wurin ɗaukaka tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a wannan doron ƙasa. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.